Idan muka leka ɓangaren wasanni kuwa, gwamnatin tarayya ta yi wa tawagar Super Eagles babban alkawari bisa jajircewansu a gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka da ke gudana yanzu haka a ƙasar Cote d'Ivoire. Tunuma ta yi wa 'yan wasan babban alkawari bayan da ta kai wasan ƙarshe, kuma za ta ci gaba da hakan idan ta lashe gasar. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ne ya bayyana haka lokacin da yake ganawa da 'yan wasan a ɗakin sanya tufafi bayan nasarar da suka samu, inda ya ce gwamnati da 'yan Najeriya na alfahari da su. Mataimakin shugaban ƙasar ya samu rakiyar gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun da na Bayelsa Douye Diri da ministan matasa Dr. Jamil Ibrahim da tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na ƙasa da na yanzu Amaju Pinnick da Ibrahim Musa Gusau. A Lahadin nan ne dai Super Eagles za ta fafata wasan ƙarshe tsakaninta da mai masaukin baƙi, wato ƙasar Cote d'Ivoire, a filin wasa na Alassane Ouattara da ke Ebimpe da ke babban birnin ƙasar, wato Abidjan, wanda ke ɗaukan 'yan kallo sama da 60,000. Sai dai kuma kocin na Cote d'Ivoire na riƙo Emerse Faé ya ce sun san duk wani logo ko dabarun da za su bi wajen doke Najeriya. Tawagar Cote d'Ivoire ta samu nasarar zuwa wasan ƙarshe ne bayan doke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wasan dab da na ƙarshe.